من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليعلموا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يتذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da kaddaransa da ya kawo mu a cikin wannan gari mai albarka, garin Mallamawa ko ba don komai ba sai don gabatar da nasiha ko kuma karɓan kira wanda shugaba ɗan agaji da mabiyarsa suka yi muna, da fatan Allah shi mana jagora. Kuma da farko ina mai ƙara roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shugaban ɗan agaji Allah ka saka mu da alheri, kuma Allah ka kyautata ƙarshen shi, Allah ka taimaka masa, ka ƙara tuwa masa asiri. Ba shi kaɗai ba, har da sauran 'yan agaji gaba ɗaya, wannan gudunmawa da suke ba addini, Allah ya saka ma kowa da alheri. Kuma muna ƙara roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, wayannan bayan Allah da suka zama sanadiya a to a yi wa'azi a cikin wannan garin, Allah ya saka musu alheri, Allah ya tsare musu imaninsu, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tuwa musu asiri duniya da lahira. Bayan haka na 'yan uwa musulmai, Na so a ce in ba sakatarori shawara, domin ba sakatare guda na ba. Ai kama ya kamata a ce ya aka zo hilin wa'azi, ire-iren mu ƙananan almajirai, a fara gabatar da mu, irin wannan malami su zo da ƙarshe su yi gyare-gyaren da za su cikin karatun da muka yi. Na kama haka shi a hikima. To ba sani abin da suka nufi da haka ɗin ba. Domin ko ba ilimi, akwai kayan tunani ga ire-irensu. Wanda ɗan yaro wanda ka iya tsalle bai iya kawo nan tunani. Ba haka ba ne ba? Yanzu misali, ƙaramin misali, ga inda uniform agaji. Shi ma dattijo albarka shi na uniform agaji. Haka ne? Ya aka ce mu sheka zuwa bakin titi mu dawo, insha Allah sai na wuce shi. Ko ba mu wuce shi, Yusufa? To kaga ina haka mu haka yayi. To in suka zo da baya, to kurakuran da muka samu ko da hikima, wallahi suna iya gyara da za a fahimta, mutum ba zai aje kuskure cikin zuciyar shi ba. Ina kama haka yayi. Ba sai abin da suke ni da haka ba. Babu laifi ko suna ƙasa, in muka samu kuskure za su zo su gyara. Allah ya saka ma baba da alheri. Don ya kai baba. Duk da ina labari da aka zo wa'azi ɓangaren, sai ya ga ɗan Malam Yusuf sai mimbari yana wa'azi, sai ya ce, "Subhanallah, ashe su sun sa barkanci, ba su aure da wuri ba." Bai da wani ɗaya. Allah ya saka musu alheri. Suna nan da yawa wannan wuri. Ubangiji Allah subhanahu wataala, wannan taron da muka yi, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah ka raya da mu akan biyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kashe mu akan ta. Yawa musulmi, kamar da kuka ji dattijon albarka ya yi muna wa'azi game da abin da ya shafi tauhidi. Wallahi, duk ibadanka kakaf in ka rasa tauhidi ka samu matsala. Babban matsala tsakanin sunna da bid'a wurin tauhidi na. To matasa, mu ji tsoron Allah. Dattijo albarka ya ware misali, ya ce sai ka tafi wurin wani shaidani ya fasa ma hannunka, ya tura maka garin haudi da suna wai ka bugi ɗan uwanka musulmi, sai ka kai kasa. Kai kenan ma da niyan faɗa ka zo duniya kenan. Halan musulmi ɗan uwanka ne Allah ce ka yi ma wannan tattali. Su wane ne Allah ce ma wannan tattali? In ma za a yi din, za a yi, amma ba ta wannan hanya ba. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, alarama.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Aduwwullah wa aduwwullah. Masha Allah. Yawa musulmai, in ma za a yi, to kaji waɗanda Allah ya ce a wa tattali su ne kafirai. Ka sai makami saboda kashi. To shi ɗin ma kada ka rinka roƙo Allah ya kawo fitina. Domin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce kada ku roƙi fitina. Ku roƙi zaman lafiya, amma idan ta to ku yi haƙuri. Kada a gudu. To ka zo kana ta kauce hanyar sunna, wai da niyya wata ran in faɗa ya kama ka da ɗan uwanka musulmi ka bugai ka kai sai kasa. Wannan bai halatta a musulunci ba. Mu nisanci wannan, ƴan uwa musulmi. Bai da kyau. Saboda haka ne ka yi ƙoƙari ka gyara imaninka. Ka rinka zuwa makaranta. Idan haka bai samu ba, ka samu Hisnul Muslim, akwai addu'o'i na musamman wanda duk abin da bai yi ma daidai ba, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya karanta da mu irin kalan addu'an za a karantawa. Ya karanta da mu. Kai ɗauki wannan kalma, a'udhu bi kalimatin lahi tammatan min sharri ma khalaqa. Karanta wannan kalmar sau uku da maraice, karanta sau uku da safe. Duk da cinaka sa Allah ya kare ka. Amma kada ku manta, haka yana tafiya daidai da imaninka. Da za a karanta addu'an da annabi ya baka, ka zo ka rinka ɗari-ɗari, to in ka taɓa haka kana shan kashi. Ka karanta da tauhidi, ka zama irin wannan yaro wanda aka ba mu labarinsa cikin Riyadus Salihina ko Qasasul Anbiya, ƙarƙashin wannan suratul Uhud, was sama'i zatul buruj. Wannan yaro, wannan azzalumin sarkin da ya sa wasu dakaru a tafi da shi cikin teku, a kaɗa shi, wace irin addu'a ya yi?
Allahumma kfini fihim bima shi'ta. Allah bai kashe su ba. Aka dawo aka ɗauke shi aka tafi da shi saman dutsen da tafi kowane dutse tsawo, ya karanci wannan addu'a, Allah ya ji shiga su kuma. Yawan musulmai, ba laya ya ɗaura ba, ba hannunsa ya aka saka masa sami garin magani ba. Wannan shine abin da halatta musulunci. Ɗauki kuma darasi game da rajul mumin, lokacin da Fir'auna shi ma ya turo dakaru a je a kamo shi, yana gudu yana addu'a yana cewa wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basiru bil ibad. Na mai da al'amari na ga Allah kakaf, lalle shi Allah mai gani ne game da bayansa. Malaman masu tare suka ce sa Allah ya fitar da wasu zakuna suka kashe wayannan mutane, suka raga mutum guda don ya kawo labari fada Fir'auna. Ya kawo labari ya ce ga abin da ya faru, ce ƙarya kake masoraci, ya ce a kashe shi. Dama Allah ya hukunta haka nan. Kun ji abin da ya kamata mu kama. Ƴan wa da sunna, mu riƙe wannan kalma ta ishe mu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Karanta kalmar nan da safe sau 100, wala da manzo sare, Allah zai kare ka ga dukkan abu mai shari. Har da shi shugaban masu shari wani na shaidan, Allah sai ya kare ka gare shi. Wala mu ba wasa. Musulunci bai ba mu haka nan ba sai da ya kawo mana ka'idoji gaba ɗaya. To saboda haka ahli sunna ku riƙe, kuma wannan nasarar da kuka gani sunna take samu, wallahi tare da haka, tare da rikin wannan tauhidi ne. Wayannan malaman sunna kuke gani, wallahi karanta ire-ire wayannan azkar ne Allah ke kare su daga shari masu shari. To mu ma mu riƙe wannan. Allah ka saka mu da shi da albarka da alheri. Yawan musulmi, abin da nika so yi mun ne sai a kai ne wata a gurguje game da abin da ya shafi tsarki. Tsarki ya kasu kashe. Akwai tsarki wanda a bayyane, akwai tsarki wanda a ɓoye. Zai yi a matsayinka almajiri irin na ɗan islamiyya, kila ka karance Ahadari, ya ce tsarki akwai hadasu akwai habas. E ka kwanta da hankali, baka kure ba. Tsarki wanda a bayyane to shine ya haɗa hadas da habas. Hadas abin da ke fitowa cikin jiki, habas kuma abin da ya taso da wani wuri ya samu jikinka ko tufafinka. To shine tsarki wanda a bayyane. Shi ko tsarki wanda a ɓoye shine rayuwanka ko zuciyarka. Ka tsarkake da rayuwanka kuma ka tsarkake da zuciyarka, shine tsarki wanda a ɓoye. To a kansu nake son yin bayani. To dukkanin ibada kakaf ba su zama karɓaɓɓe sai da tsarki. Kamar yadda ya to cikin wani hadisi, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, bai karɓar aiki sai mai tsarki. A ɓangaren tufafi akwai ɗayyib, akwai abin da ba ɗayyib ba. Kasuwancinka akwai ɗayyib, akwai abin da ba ɗayyib ba. Saboda haka ne ka yi ƙoƙari ka tafi makaranta ko ka rinka bincikan malamai. Tsarki wanda a bayyane babu shakka gaba ɗayansu ba su inganta sai da ruwa. Ruwan na kuma masu tsarki, ‘yan uwa musulmai ahli sunna. Ruwa masu tsarki, idan ka yi larura irin ta ba haya, fisari, dole ka samu ruwa masu tsarki yaƙin ka kama ruwa kafin ka tafi zuwa wurin ibada. To ka iya wannan tsarkin kuwa? Kaka te kana sallah ɗewanka na wari, sallan ka ta yi? To mu koyi wannan tsarki, sai mun koma ina? Islamiyya. Ba sani ba ko akwai matasa a cikin wannan gari waɗanda ke zuwa makaranta? Akwai su? In babu su to su yi ƙoƙari su koma makaranta. Ko da mutum ɗaya ne a samu su dawo gida su karantar da kannansu da matansu da wasu daga cikin iyayensu. Domin ibadan ma bai ba sai da me? Sai da ilimi. Ba ka nuna ba? To ka yi ƙoƙari ‘yan uwa, musamman kai matashi, ka san wannan tsarki. Dole sai da ruwa masu tsarki, domin Allah bai karɓa aiki sai wanda ya zama tsarkake. Sallah idan ka yi ta, akwai buƙata ya zama to kafin ka yi sallah kana da cikakken tsarki na wancan da a zahiri, sannan a same ka da tsarki wanda a baɗin kuma. Idan ka yi sallah da kyau amma ba ka yi don Allah ba, duk a yabe ka ne, to Allah baya so.
Domin ba a samu tsarkin da baɗini ba. An fahimta? Idan ka kashe dukiyanka ga aikin Allah, kuma tabbas ka kashe dukiyanka, amma ba don Allah ka yi ba, Allah bai so, domin an rasa tsarki wanda a baɗini, ba ka yi don Allah ba. Ina fatan gane. To duk wani kalan ibadan za ka yi, da zara ko da ibada ta yi kyau, in an rasa wannan tsarkin da a baɗini, to Allah baya buƙata. Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyib. To mu yi ƙoƙari, ƴan uwa, wayannan ababen gaba ɗaya ba mu gane su sai mu koma makaranta ko mu riƙa tambayar malamai. Tsarki wanda a baɗini, kamar yadda ni ambata, shine ka tsarkake rayuwanka da kuma zuciyarka. Rayuwanka ka tsarkake ta watan daga zunubin da ka aikata. Ta wace irin hanya? Da ruwa? Ba za ka iya tsarkake rayuwanka da ruwa ba. Duk zunubin da ka aikata, idan ka samo kai duk ruwan da ke cikin garin Mallamawa, ka ɗibo ka yi wanka da toka da soso, zunubin nan nan daram bai hita ba. Amma hanyar da za ka bi ka tsarkake wannan zunubi shine hanyar tuba. In ka je wurin boka ko malamin cibu ya taga ba hannu, ya sa maka gari, wai don ka bugi ɗan uwanka musulmi, ko ka ji ai ma sihiri kamar da dattijo Albarka ya faɗa, wai don ka yi kuɗi, ko kuma kin ji ai miki sihiri a kore abokiyan zamanki, a bar miki mijin ke kaɗai domin ki rinka ɗiban nama ta kina cin dukiyar mamaiya. Wallahi duk ruwan da zaki wanka da su bai tsarkake ki sai kin tuba ga Allah subhanahu wataala. Sai kin tuba ga wa? Ga Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce wanda ya tuba ga aikin da yake yi, to zai koma kamar ma bai taɓa yin sabo ba. Ta mu tuba mana, me muke jira ne? Abin da muka yo baya, mu tuba, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Shi kofan Allah ta tuban buɗe shike. Ina gane Allah, an gane ko? Allah bai rufe wannan kofan ba. Ka tuba. Allah ya kira mu ya ce, "Fatubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum turhamun."
إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ku tuba, ya ku al'umma musulman duniya, ya ku masu imani, jami'an gaba ɗaya ku tuba ga Allah subhanahu wataala. Ba don komai ba, don ku rabauta, ku samu rahama ce gobe kiyama. Ku samu rahama ta gobe kiyama. Saboda haka nan, ya kai ɗan uwa matashi, idan ka san kana saɓa ma Allah ta wannan hanya, kana shirka, baka da imani, cikakkiyar imani, ka tai kana shan maganin maciji. Ƴan uwa musulmai, hada maganin maciji fa. Kar ka kuskura ka tai ka ce wai a baka maganin maciji, wai ka sha maganin maciji. Kenan ka ma tunanin kullum maciji haɗu da kai kenan, baka da manon kuri a kanka ma. A kanka ma kana da tunanin shari a kanka. Subhanallah. Wa yad'u al-insana bi sharri du'a'ihi al-khair wa kana al-insanu ajula. Allah rama.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Saboda gaggawa ya ma yawa, haramu ne ka je ka sha maganin maciji yanzu, bai halatta ba. Nan kasa kasa ka je ka ɗauki Wasiƙatul Ikhwani, ya gaya mana wannan magana a cikin Wasiƙatul Ikhwani. Bai halatta ba matasa. To idan ka kasance kana aikata wannan abubuwa, baka makara ba, dawo ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Ka dawo ka tuba yau cikin garin Mallamawa a cikin wannan daren na Alhamis. Allah ya karɓi tuban. Allah ba irin kowa ba ne ba. Allah ya ce na yahe maka. Akwai wanda ke da wannan kan iko sai Allah. Allah ce na yahe maka idan ka tuba yau, Allah ya yahe. Kul ya ayyuhal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am, na'am, na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Ya ke da kike zuwa wurin boka a yi miki sihiri, a raba abokiyan zamanki da mijinki, ki dawo ki tuba ga ayan nan. Ya kai ɗan bidi'a, ka dawo ka tuba, ka daina bidi'a.
Ya kai malamin cibu, ka dawo ka tuba, ka daina cibu. Ya kai boka, ka dawo ka tuba, ka daina harkan bokanci. Kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku baye masu banna, in ji Allah subhanahu wataala, la taqnatu min rahmatillah, ka kurin ke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafara zunubi duka idan kuka tuba. Inna huwal ghafurur rahim, domin mai gafara ne, mai rahama ne. An gane ko? Ki dawo ki tuba, haramu ne. Ku dawo ku tuba matasa. Allah yana maraba lale ga wanda ya tuba ga zunubin da yake yi. Ku dawo ku tuba. To saboda haka ne ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka daga zunubin da ka aikata. Ka tsarkake zuciyarka idan ka san can da kana taɓa kayan mutane, awakin mutane, da kajin mutane, da damman mutane na haci gona, da waken mutane. In ka san kana taɓawa can da, dawo yau ka tuba, kada ka sake kuma tuba mai kyau. Allah zai yahe maka. Allah zai yahe maka. To wayancin kayan da ka ci na mutane, to ya za a yi da su kuma? Haƙƙin mutane ne. Wannan ka ba mu Allah. Ubangiji subhana ya ce wala kum ma salafa wa amruhu ila Allah. Wancan da ka tara, Allah ya ce ka ci, amma al'amari ne yana gare ni, babu wanda Allah ya bai mai da za a yi ya ci yana gare shi. Ka tuba, ka daina kama kajin mutane. Allah yana maraba da haka. Kaka ci kai, ni da na saci kaya sun kai, ai ko na tuba Allah bai ansa ba, gaskiya na ba. In kuma wani malami ya ma fatawa, ba gaskiya na ba. Malami sunna bai maka wannan fatawa. Duk zunubin da ka aikata, idan ka tuba Allah ya karɓa. Yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka daga zunubin da ka yi. Abu na biyu cikin tsarkake zuciya shine kuma ka kiyaye sabon Allah. Yawan musulmai, idan ka gan kana watan kana lamari baka samun sa'a, to ka bincike kanka, killa akwai sabon Allah da kake yi. Sabon Allah yana hana biyan buƙata. Sabon Allah ba? Sabon Allah shina hana biyan buƙata. To ka yi ƙoƙari ka tsarkakar da watan zuciyarka, rayuwanka daga sabon Allah. Sannan kuma tsarki wanda abaɗin hawar yau shine tsarkakar da zuciyarka ta wace hanya? Ta hanyar hasada, kiyayya, gaba. Ka yi ƙoƙari ka tsarkakar da zuciyarka haka. Yakin nan idan ka yi ibada, Allah sai ya karɓa maka. Allah ya gaya mana wurare daban-daban. Da farko ya ce wasu ya baka faɗa a rarama.
وثيابك فطهر. والرجز فاهجر.
Da farko Allah ya ce tufafinka ka tsarkake su. Wasu ya baka faɗahir, ɗabi'unka ka tsarkake su. Wasu ya baka faɗahir, zuciyarka ka tsarkake shi. Ya zama to babu kyashin kowa. Kada ka wa kowa hasara da abin da Allah ya bashi na dukiya. Kada ka wa kowa hasara. Kada ka rinka ƙiyayya da mutum. A kira ka sulu ka ce ni da shiri da shi, su an busa kaho. Kai ka san da kahon yake ne? Saboda haka nan haramu ne, bai halatta ba. Ka tsarkake zuciyarka, ka daina hasada, ka daina kiyayya, ka daina gawa. Wasu ya baka faɗahir war rujiza fahajur. Gumaka ka kaurace musu. Wannan zamanin sai mu ce to sabon Allah a kaurace mai. Ko da yake wannan zamanin ma akwai gumaka, domin waɗanda ke bauta ma malamai sun zama gumaka gare su. In kana bauta ma mai gidanka, ya zama gunki gare ka. To su ɗin ma gaba ɗaya to ku nisance su, ji Allah subhanahu wataala. Sarki wanda a baɗini kenan. Idan haka ɗin bai samu ba, to ka sani aikin banza kake yi. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkakewa. Allah ka samu cikin su. Yana son masu tuba kuma yana son tsarkakkun mutane, ayyukansu sun tsarkake. To saboda haka nan mu yi ƙoƙari, yan uwa ahli sunna, musamman matasa, mu tsarkake akidanmu, mu tsarkake niyoyinmu, ayyukan mu duk da suka yi kyau, idan babu niyan kware, babu wannan tsarkin, to ba za mu samu lada ba. Ba za mu samu lada ba. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Ya za ka yi ka san kai mutumin kirki kake? An tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani ba Allah ya ce, ya zan yi san ni mutumin kirki ne? Ya ce ka je ka tambayi makotanka, abokanin mu'amalanka, ko makotan gida, ko abokanin kasuwancinka, da Allah wane ya halin shi yake? Kai wane ne shege na, ka shiga uku. Amma ya wane na, kai wane na, alhamdulillah, wallahi masha Allah. An fahimta ko? To mu yi ƙoƙari matasa mu zama mutanen kirki. Mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki. Kuma haka din ana samu haka ne a sauke ta hanyar karatu, ta wannan hanyar da wata muka cinci kanmu. Ko da baka yi karatu ma, yi ƙoƙari ka rinka halarta wurin wa'azi. Yanzu malam ya sauka, ka riƙe abu uku, ka riƙe ɗaya cikin namu, wanda zai biyo ka riƙe abu biyu. Yau an kare wa'azi na ka riƙe abu biyar, wata rana haka nan ko da aka waye gari ka koma malam kai ma. To mu zama mutanen kirki, domin aljanna na suwa na mutanen kirki ne, ba na 'yan iska na ba. Aljanna na mutanen kirki ne. Kuma ka yi wa kanka jarabawa ko cikin ibadanka. Akwai ibadan da in ka yi shi, duk wanda ya gane ka zai yaba ma kuma shi maka addu'a. Ba haka ba ne ba? Amma akwai kalan ibada da idan ka yi, duk wanda ya bi shi da Allah rabu da mahaukaci. Ba gaskiya ba ne? Saboda haka aljanna na mutanen kirki ne. Innahu man ya'tihi
إنه من يأتيه مؤمنا فقد عمل
قد عمل الصالحات
قد عمل الصالحات فأولئك لهم درجات العلى.
فأولئك Man ya'tihi mujriman.
ومن يأتيه مجرما فأولئك
Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ya zo ma Allah gobe kiyama shine zai nuna maka aljanna na mutanen kirki ne. Wanda ya zo ma Allah gobe kiyama shina da imani, ya yi aikin ƙwarai, ga sallah mai kyau, babu riya, sannan kuma ya yi ta kamar da manzo Allah ya yi. Ya ciyar da dukiyarsa hanyar da Allah ya ce a ciyar, kuma ba dan riya ba. Ya sada zumunci ba dan riya ba. Ya yi mu'amala da ‘yan uwansa musulmi saboda Allah. Kada amila salihan fa ulaika lahumud darajatul ula. Watan waye na mutane Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce suna da daraja wanda a madaukakiya. Amma wa man ya'tihi mujriman, wanda ya zo ma Allah dan iska, wanda ya zo ma Allah yana mujrimi, ka yanke zumunta, ka yi kowa rowa garin ku, baka sallan ƙwarai, ka haɗa azhar da la'asar, magarib da isha'i, kai kowa kowa abokin gabanka ne. Allah subhanahu wataala ya ce fa ulaika lahum nar jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wata suna da wutar jahannama, ba sa mutuwa ciki, sannan ba sa rayuwa ta jin daɗi, ba sa rayuwa ta jin daɗi. To saboda haka nan matasa, mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki. Duk abin da ka san ba na ƙwarai ba ne, je da ka daɗe cikin sa ka bar shi, Allah baya so. Kul hal yastawil habisu wa tayyibu.
قل هل يستوي الخبيث والطيب. قل هل يستوي الخبيث والطيب
Walau ajabaka al-kasratul khabis. Shin ka tambaye su, shin munanan ayyuka suna zama ɗaiɗai, suna zama ɗai da kyawawan aiki? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wanda ya riko da sunna shina zama ɗai da wanda bai riko da sunna ba, ba ɗaya suke ba. Rayuwarsu da duniya ma wallahi ba ɗaya na ba. Haka nan ne lokacin mutuwa ba ɗaya ba ne, sakamakon tsoron Allah subhanahu wataala ba ɗaya na ba. Saboda haka na da aikin sabo ka daɗe a cikinsa yana burge ka, kana jin daɗinsa, to ba za su taɓa zama daidai da aikin ƙwarai ba. Ko da wannan aikin sabon watan ya burge ka, ya baka sha'awa, to ka yi ƙoƙari watan ka daina shi, ɗan uwa musulmai. Ka yi ƙoƙari ka bar shi. Ta wannan hanya kawai za ka bi, ba za ka shira gobe kiyama. Duniya ka yi rayuwa mai kyau, gobe kiyama ka samu shiga aljanna. Saboda haka ne ya kuma matasa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wani hadisi ya ce aksaru ma yadkhulun nas aljanna at-taqwa, at-taqwa Allah wa husnul khuluq. Wata abin da yayi kwasa babban kaso, abin da yafi kwasa babban kaso cikin jama'a ya kasu gida aljanna, ya ce na farko tsoro Allah, na biyu shine kyawawan halaye. Ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Wani tsoho ya mutu, Allah jikansa, ya ce shi bai yi karatu ba, ya ce amma ya ji an faɗa gidan rediyo, kowa gyara ya sani ko ɓata ya sani, kuma wallahi haka nan na.
In ka gyara ka sani, idan ka ɓata wallahi ka sani. Yau wa'azi kana cikin gidanka sai ka saurari wa'azi. Kana cikin gidanka. To saboda haka na mu ji tsoron Allah ƴan uwa matasa ahli sunna, mu riƙe da kyau, kowa ya ƙoƙari ya bibiye rayuwa ce, mina na nake da gyara a cikin gyara, mina na nake da gyara a cikin gyara. Kada mu rinka kallo wani, domin idan ka shiga wurin kallon wani to ba ka gyara naka, ba ka taɓa gyaran naka. To saboda haka na mu kiyaye ko maganganun da muke faɗa, musamman maganganun da su rinka fita a cikin bakunanmu. Ahli sunna ba a san shi da wata kalma ba sai kalma mai kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To kai ƙoƙari ko mu'amalanka da ƴan uwanka ƴan kasuwa ya zama to kai musu mu'amalan ƙwarai, kuma magana mai kyau ta rinka fita a cikin bakinka. Al-khabisati lil habisina wal habisuna lil habisati, jalla subhanahu wa ta'ala.
الخبيثات للخبيثين والخبيثات للخبيثات.
Na'am.
الطيبون للطيبات والطيبات للطيبين. أولئك مبرؤون مما أولئك مبرؤون مما يقولون.
Yaqul haka Ka san kalmar da ke fita cikin bakinka, domin Allah subhanahu wataala ya ce muguwar kalma ba ta fitan bakin kowa sai ga mugun mutum. Mazinaciya ba za ta yi zina da kowa ba sai ga mazinacin namiji. To ka san irin kalmar da zai fita a bakinka. Ya ka ahli sunna, ka tsaftace zuciyarka, ka tsaftace rayuwanka, ɗabi'unka gaba ɗaya ka gyara su. Ko da Allah bayan mutuwanka sai a rinka maka ambaton ƙwarai, a rinka yi ma ambaton ƙwarai. Manzo Allah tsira da aminci an tabbata gare shi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi abin da ko bayan mutuwanka sai a rinka maka ambaton ƙwarai. Don la'akari da wancan hadisin gudan da aka wuce da gawa ana yabonsa ya ce wajabat. Wata riwaya ya ce sai da aka yi haka na sa uku aka wuce da wani kuma ana ambaton miyagun ɗabi'unsa ya ce wajabat. Umar ya ce wa ma wajabat, ma kake ni da wannan kalma? Ya ce wancan da kuke roƙo aljanna ya wajaba gare shi, wanga kuma wuta wajaba gare shi. Kawai musulmai. Saboda haka shine alhabis sati lil habis sina. Wata muguwar kalma ba ta fita bakin kowa sai muguwar mace, ko mugun kalma bai fita bakin kowa sai mugun mutum, ko kuma mazinaciya ba ta zina da kowa sai ga mazinacin namiji. To saboda haka nan mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu. Ya kuma mata a cikin gidaje, ku rinka zuwa makaranta, ku rinka zuwa sauraren wa'azi. Idan ya zama to Allah ya jarabce ki da miji wanda baya sha'awan sunna, bai sa ki makaranta ba, baya koya miki karatu, da irin wannan idan ya samu a garin cikin gidanki, watan karan speaker na kai miki, ki natsu, ki kwanta da hankali, ki saurare wa'azin da ake yi, zaki amfana. Domin Alkur'ani ce ake karantawa, ba na kowa ba ne sai Allah subhanahu wataala. Zaki fahimci addininki, domin ba a yi ma Allah ibada da jahilci sai da ilimi. Zaki sayi da zaki zauna da mijinki, abokanin mu'amalanki, an ina nuna kishiyoyinki, makotanki. Alkur'ani ya karanta yadda zaki mu'amala da su domin ki cira gobe kiyama. Domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar miki duk abin da kika yi gidan duniya, gobe kiyama sai ai miki hisabi a kansa. To ku rinka saurari malaman sunna. Idan mutum ya zo ya ce wani ko su wani nan zagin mutane suka yi, ai abin da adalci sai ka saurare shi. Idan ka ji kalmar zagi a bakinsa sai ka tabbatar. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ubangiji subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya zo muku da wata labari, fatabayyanu, ku yi bincike. To haka ya kamata idan aka gaya miki wani nan ko su wani nan zagi mutane ta, ki saurare su, ki ji kalmar zagin ya fito a bakin ki, ki tabbatar.
Idan mutum ya ce ahli sunna ya zaga, a kaddara ya zaga, to zaka iske zagin da yayi ba a bisa jahilci ne ba, da dalili, kuma ba shi yayi zagin ba. Ko dai ya jawo Allah ya zage ka da kanka. Afala taqilun, baka da hankali ne? An fahimta ko? Fa tabayyana, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalar, domin kar ku farma mutane a cikin jahilci, ku aiwatar abin da bai dace ba, sai da baya idan abin ya bayyana, fa tusbihu alama fa'altum nadimin, ku zo kuna nadama akan abin ku aikata. To saboda haka ne, kada ki yadda ki zauna cikin jahilci, kada ki yadda ki zauna cikin jahilci. Mata magabata ba su zauna cikin jahilci ba. Hasali ma aka samu wata mace, idan aka ce wa'azi maza ne, in karantarsuwa manzo Allah yake yi maza ne, in ana gina masallaci, aikin masallaci maza ne, makaranta aiki mana ce, ta zo ta iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, shin kai annabi maza ne kawai? Ta ce, kai annabi maza ne kawai? Ya kamata ka sanya mana wata yini wanda mu maza mu zo mu taru ba tare da mazan sun tuba, mu maka riƙa karantar da mu. Hadisi ya inganta, hadisi ya inganta, ko cikin Zadul Muslimat da ake karanta da 'yan Islamiyya akwai shi, ko cikin Ɗariƙul Salihina ala Ibadul Alamina, ko ciki akwai shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya musu wata yini, yana tara su kamar yadda ahli sunna suke karanta da mata, ya yi musu wa'azi. A cikin wa'azin da ya musu akwai kalaman da ya faɗa musu, ya ce don macen da wata Allah ya ba ta haihuwa ‘ya'ya mata uku, an gane ko? Ya ba ta haihuwa ‘ya'ya mata uku, watan ta riƙe tarbiyyansu da kyau, ta kyautata musu, ta ba su tarbiyya, za su zama kariya daga barin shiga wuta. Ko mutumin da Allah ya ba shi haihuwa ‘ya'ya uku sai suka rasu tun suna kanana, ya yi haƙuri, kuma haƙuri don neman lada ga Allah, don neman lada ga Allah, to za su zama garkuwa daga barin shiga wuta gare shi ranar alkiyama. Sai wata ce biyu ha, annabi ce eh ko biyu. Akwai ruwayan da ma wata ce ɗaya, annabi mace eh ko ɗayan ma. To tana faɗi wannan magana kawai sai Allah ya kawo aya domin ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi maza ne da mata. Wa'azi kuma ku je wurin wa'azi, karatu kuma ku je ku yi karatu, aiki masallaci ku sa dukiya, aiki makaranta ku sa dukiya. Sai Allah ce innal muslimina wal muslimati, innal muslimati wal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والقانتين والقانتات والتائبين.
A ba kai can ba.
إنما المؤمنين
Innal muslimina wal muslimati wal
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات
والصادقين Innal muslimina wal muslimati. Sai Allah ya kawo wannan aya, ya ce musulmai maza da musulmai mata, da mumunai maza da mumunai mata, da masu ɗa'a ga Allah maza da masu ɗa'a ga Allah mata, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, da masu sadaka maza da masu sadaka mata, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, da masu tsare al'auransu maza ba sa zina, da masu tsare al'auransu cikin mata ba sa zina, da masu yin zikirin Allah da yawa cikin maza, da masu yin zikiri da yawa ga Allah cikin mata. A'addallahu lahum maghfiratan, Allah ya musu alƙawarin gafara, wa ajran azima, da kuma lada babba. To nan kalma ta ƙarshe zo da sakatare ya zo da ya ce da masu zikirin Allah da yawa daga cikin maza da masu zikiri ga Allah da yawa daga cikin mata. To yaya sigan zikirin yake? Ya annabi ya karanta ko kuma yaya yi? To kada ka je ambata, ka je ka yi yadda kake so. Idan ka yi yadda kake so, wallahi ka sani baka da lada. Kashi ma za ka sha gobe kiyama. Kashi, ka san kashi? Tutu za ka ci. Tutu za ka ci tutu gobe kiyama. Bari ma mu gaskiya. Shedan da ka gani ya riga ya ba ɗan bidiyan hanya ma. Ɗan bidiyan ya yi karin shi, gaba ya shiga yana biya ta baya. Bari ga muku. Wanda ka sabon Allah, wanda ba bidiya ba, shedan ma ya tsoronsa bisa ga ɗan bidiya, saboda shi tsoron da shedan ke masa, wata rana shi na iya shi tuba shi daina. Shi wanga yana bari, ba zai tuba ya daina ba, saboda ganin yake akan daidai shi ke. To saboda haka na a gurguje, To ka je ka bincika, ka je makaranta ka tambayi malaman sunna ya sigan zikirin, sannan ma kaka annabi yayi ko ya karantar. Amma wallahi in ka toma sama ka yi tsalle, ka faɗi, ka yi rugurugu, ka yi kora, ka yi majina, ka zama mahaukaci, ka sani lada na fahimta da baka samu, domin ba haka siga zikirin yake ba. Akwai aya, babu lokaci, ko baka ji shi a bakina ba, za ka ji shi a bakin malamin sunna insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.